Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Ya ‘yan uwa, kuma amsa kiran Abu Yasir, ma'ahad da ke darussan nusar da mu dahir, kan yadda za mu bi manzo Mustapha ɗahir, ɗan Abdu wanda ba a yi tamkarsa tsarki ba.
Hadda da tajwidin Ƙur'ani mai girma.
Ya ‘yan uwa, ku taho danga abun nema, babban abun buri gun duka al'umma, kowa ya haddace Alƙur'anu mai girma.
Fatawa daga malamai Abu Yasir, ku taho ku saurara.
Ku matso kusa ‘yan uwa, ku rabauta da alkhairi abin fahari.
Ku taho kusa don ku saurara.
‘Yan uwa manya da yara, na yi kiran ku maza da mata, duk ku zo yau ga bayani kan iyalan annabinmu. Ummahatul muminina, kun ji matan annabinmu.
Rukunan musulunci su biyar, kuma san su mu bar yin fargaba.
Rukunan musulunci su biyar, kuma san su mu bari yin fargaba.
Institute na Abu Yasir yake darasi a gare ku a sauƙaƙe.
Rukunan musulunci su biyar.
Ilimin addini mai yawa ma'ahad ke ba ku ku haƙaƙe.
Kuma san su mu bari yin fargaba.
Ilimi kyauta don dukkaninmu mu karu da tarin ci gaba, kowa ya rabauta da ci gaba.
Rukunan musulunci su biyar, kuma san su mu bari yin fargaba.
Rukunan musulunci su biyar, yau nai aniyar zan bayyana.
Rukunan musulunci su biyar.
Kuma so kusa dan na faɗa, ku riƙe su da kyau ikhwanana.
Kuma san su mu bari yin fargaba.
Dan akwai haɗari gun mumini in har ya zamo bai san su ba, kar dai ka zamo baka san su ba.
Rukunan musulunci su biyar, kuma san su mu bari yin fargaba.
Na ɗaya shine kalmar shahada, tushen duk Islamu ne.
Rukunan musulunci su biyar.
Sannan na biyun su tsayar da sallah, nan ga musulmi dole ne.
Kuma san su mu bari yin fargaba.
Na ukun azumin Ramadana, sai zakka da haji cib sun cika, ban kyala guda a cikinsu ba.
Rukunan musulunci su biyar, kuma san su mu bari yin fargaba.
Adadin rukunan Islam biyar, daidai da yawan yatsu biyar.
Rukunan musulunci su biyar.
Daidai da yawan sallah biyar da muke yi kullum, kar mu yar.
Kuma san su mu bari yin fargaba.
Gaba za mu biyo su mu fayyace ga musulmi domin ci gaba, a Abu Yasir ba fargaba.
Rukunan musulunci su biyar, kuma san su mu bari yin fargaba. Rukunan musulunci su biyar, kuma san su mu bari yin fargaba.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Tabaraka Allah mai baiwa, da kai ne ka buɗe zance na, domin kuwa kai ne mai ikon ya ɗaukaka wannan addina.
Ka ƙara aminci gun manzan da ya yi bisharar aljanna ga duk mai ba da gudunmowa wajen yi wa al'umma hidima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Amincin Rabbu ka miƙo shi ga nasa iyalai har ‘ya'ya, gami da sahabban manzona da ba a barin su sahun baya, da rai da jininsu da kurɗinsu a kan Islam ba sa sanya, saboda irin hidimar da suka yi ya samu kasan Islam muma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Kasidar yau ta musamman ce saboda waɗanda suke fama wajen hidimarsu ga wannan institute da shirin ta yake girma. A dama da hauni, dare rana suke hidimarsu ta alfarma akan sha'anin ilmantarwa, sukan yi abin da ake nema.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Dama hikima ta Abu Yasir ta ba da karatu mai zurfi ga dukan al'umma, don mai akwai ya tayawa marar ƙarfi. Mu taimaki juna don mu haye siraɗin jahilci yafi. Waɗansu tuni suka amsa kiran Abu Yasir da hannun dama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Sannan manufa ta Abu Yasir ta zam rahama ga wadatacce, ta sa shi ya sauke amanar agazawa faƙiru buƙatacce, cikin hikima a aza shi akan tafarkin Rabbu amintacce. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, ku tallafi harkan nan kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Abinda mutum duk zai bayar akan hidimar daga addini, to shi ya ci riba tun daga duniya, gaba zai ba ƙaulani. Ta'ala za ya tsaya masa ko ina, ya tsare masa ruɗani. A dinga ganinsa yana haɓaka, ya cimma abin da yake nema.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Ilahu da kai nasa ya yi kiran ina mai bai Allah rance, tabara ya dinga ruɓanyamar a daina ganinsa tsiyatacce. Tsaya ka jima, wani albishiri ya zo a hadis ingantacce, biyo ni cikin baitin gaba zan baje maka shi ka ji ya kai ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Manzanmu ya ce a dukan asuba mala'iku biyu kan leƙo, kowanne guda a cikinsu Ubangiji su bahana yakan roƙo. Guda na cewa Allah wanda duk a kuɗinsa yakan danƙo, yayo sadaka, ya Rabbi ka ƙara mai domai da yawa kima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Tsaya ka ji shi kwaɗayan roƙon ilahu yake a dukan rana, ya ce Allah duk mai maƙe dukiya ya hanawa addina, ya yi wa mutane rowa, zulli jalali mayar masa mummuna, ka sanya kuɗinsa su ɓalɓalce a gan shi da babu yana fama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
To don haka albishirin kuma taimaka Islamu maza mata, kuna bisa hanya mai riba domin kuwa kun yi wa kai gata. Abinda kuke bayarwa zai ɗaga ku ku yi wa sa'arata. Abu Yasir na yi muku albishir kun tsere sa'a kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar Shi ma.
Ilahu ya sa muku albarka a duka abin da kukan bayar, ya yalwata ƙofofin samu, ya zam duka sharri an juyar, ya ninka yawan ladan kusular darussan nan da sukan shiryar. Abu Yasir na alfahari da ku, alaƙara da ɗingir.